Ka ce menene?
Five abunan 4 hours, 1 hour, 1 30 minutes da 15 minutes.
Hello, me kace? Ban ji maganan ka ba.
Ina so a fahimtar da ni trading akan 1 hour, 15 minutes, 1 minute da dai.
Okay, so 1 hour, 50 minutes, wayannan ana kiransu time frame ne. Ka gane ai? Time frame ake kiransu. To wannan nambobin da zaka ga ana canzawa, ai zaka ji an ce an canza zuwa 1 minute ko 5 minute ko 15 minute ko 30 minute ko 1 hour ko 2 hours, har zuwa ma one week, one month akwai gabaki ɗaya.
Da wanda ya shiga
So ana kiransu time frame ne.
akwai.
Duk wani time frame da kai selecting, misali yanzu ka yi selecting 1 minute, kun gane ai? In kai selecting 1 minute, kana nufin cewa candlestick naka, wato kana so ka yi amfani da candlestick na 1 minute ne, kowane minti ɗaya candlestick zai kulle, sabo zai buɗe. That means kana so ka ce wai za ne the previous price using 1 minute, 1 minute time frame. Ka gane ai? So wannan time frame da kake gani yana da matuƙar amfani sosai in dai kuka fara analysis. Yana da amfani sosai saboda akwai analysis da zaka yi in kana so ka yi abin da ake kira scalping. So dole sai ka zo ƙasa da irin 30 minutes. Maybe za ka yi amfani da 1 minute ko 5 minutes ko 15 minutes. In ka yi analysis, lokacin ne za ka iya samu ka shiga market ɗin. Ko kuma a'a, za ka yi analysis daga let's say one, za ka yi analysis a 1 hour ko kuma 30 minutes, sai ka zo 1 minute ko kuma 5 minutes ka nema entry point, wurin da za ka shiga buy ko kuma ka yi sell. So yana da matuƙar amfani sosai, but in ka ji an ce time frame, ana nufin wayannan minutes, hours ɗin nan da za ka gani. Kuma dukansu ana so a ce ma price movement ne within time da kai selecting. In kai selecting 30 minutes, that means price movement in 30 minutes. In kai selecting 5 minutes, price movement in 5 minutes. Ba san ko ka fahimta ba.
Okay. A na fahimce ka yanzu.
Eh.
Candlestick ɗin yana canzawa, misali idan ka saita shi a 1 minute, kowane bayan 1 minute zai dinga canjawa candlestick ɗin, kuma a 5 minutes ne haka ne, 4 hours, 1 hours. I understand.
Exactly, haka yake.
So yanzu akwai magana guda ɗaya.
Okay.
Yanzu for example, yanzu misali idan kana da kai deposit na 50 USDT naka.
Okay.
Eh, da wani lot ne ya kamata, lot na wani irin lot ne ya kamata ka shiga ka fara trading da shi?
Okay, ina gani kaman wannan za mu zo mu yi magana game da shi abu a idan mun shiga section na risk management da kuma trading psychology. Za mu je kan shi. But for now, in kaman kana da $50 a ciki, the best lot size da zan baka shine kar ka wuce 0.01, 0.02, kar ka wuce 0.02.
Kana ji na ba?
Na'am.
Akwai lokaci da shekara 2 baya na fara da na yi deposit na $28, na yi growing nasa har ya je $80, sai na zo na kona su gaba ɗaya ya ƙare. Kana ji ba?
Eh.
Still lokacin da aka yi mining ɗin Notcoin wannan.
Na gane, na gane, na gane.
Eh, ni ma na yi Notcoin ɗin, sai na sake tura $28, shi ma na yi making $79, sai na zo na kona. Kana ji na ba?
Eh.
To yanzu kuma na zo na yi deposit na $14.4, kana ji ba?
Okay.
Ina shiga da sai na shiga buy da 0.01, na ga kasuwan za ta kai mun, zan sake ƙara guda ɗaya. Sai na je na saita take profit ɗina a abunan pip, abunan 100 ɗin shine 1 point zai baka one, kamar times 100 zuwa wancan point ɗin kamar times 100, kaga zai baka $1 inda one lot ne ka shiga.
Inda 0.01 lot ba?
Sai na saita mishi, eh, to sai saita mishi kamar 5 point haka, 3 point haka, zai bani $3. Haka nake yin dollar, kuma na cire, kuma na yi withdrawing na $13 yanzu haka. Haka nake dai ɗan fafata, amma tunda na fara this time dai ba losing sai profit.
A masha Allah, haka ake so a ji. 0.01 ɗin nan ka riƙe shi kawai.
Amma gaskiya kawai idan na shiga zan saita, eh, dama abun da ban fahimta ba, TP naka da kai bayani wannan, take profit wannan, a wani lokacin da kai bayani a nan ne na fahimci abun ya yake. Kawai na tashi ma zan saita ne, in na saita na bari, ko wani harkan gabana nake, kawai na zo na duba. Amma akwai lokacin da sun kar mun da zuciya ma, saura kaɗan ya mun minusing na lokacin na yi $30, ina da 30 USDT, ya mun minus na 25 USDT ma, na ce kai, Na sadakar kawai, emotion ɗina gaba ɗaya sai a hankali. Haka kawai ya zo ya koma ya yi mun recovery na har 14 USDT. Na ce alhamdulillah.
Masha Allah. So kaga a wannan maganan ka akwai kuskuren da ka yi. Kaga idan za ka yi setting take profit naka da stop loss ko, ban ba da shawaran ka sa stop loss naka ya zo 50-50 ma da profit naka. Ban san ko ka gane magana na ba.
Ni ka san abin da na fahimta ka, to ni kwata-kwata ban yarda da stop loss ba, saboda ni kawai duk da kama duk yanda ya koma zai yi breaking abu.
Oh.
Abu na account na.
Na gane maganan ka yanzu.
Kana ji?
Eh.
Yana buƙatar haƙuri, kuma ya kasance account naka yana da ɗan ƙarfi inda ba zai ƙone ba.
Sosai.
Shine idan baka in baka saita stop loss ba matsala, amma wancan lokacin ni gaskiya na buga risk ne.
Na gane, na gane. Amma dai yanzu baka wannan kuma ai.
A'a, yanzu bana wannan. Ko Dan ranar Friday wannan ma haka da na je na shiga buy, sai na ga kasuwan kamar za ta kai sell, ya ɗan kan kwaci kawai na yi skipping, na sake koma sell.
A to.
Da na koma sell ya mun minus na sake wani abu dollar. Da ya koma can abu ne yayi buy, yayi buy, yayi buy sama kawai. Dama na shiga 0.1 ne, sai na sake ƙara 0.1 a saman kawai. Sai ya fara sauko mun, yana mun recovery. Wannan profit ɗin yana recovery a haka a haka har ya zo ya sauka. Ɗayan na saita shi a 5.3 ne, ɗayan kuma na saita shi a 5 ne. Sai ya zo ya kawo mun, ya mun profit, ya mun recovery, kuma ya kawo mun $7 ɗayan, ɗayan kuma ya kawo mun $3. Na samu 3 USDT kenan. Ranar Friday ne wannan abu.
Na gane maganan ka, na gane.
Yawwa.
Sa abun sai da patience ai.
Eh, gaskiya sai da patience. Kuma wannan abun kusan three times yake. Kaga tun ranar Monday na fara da $15 ne, zuwa yanzu haka na siya $13, kuma yana da almost $70 cikin Exness ɗina.
Interesting. Na gane, na gane.
Kuma abun da yasa na yi hakan, wani lokaci da na yi haƙuri na bari ɗin, ka san abun iya so, ina so na koya haƙuri. Idan ya koya mun haƙuri, saboda ko anything can happen, duk abun da ya faru ma kaga already ya riga da ya bi jikina, ba zai dame ni ba.
Sosai, sosai, sosai.
Yawwa, shi ne reason na, yawwa.
Na gane, na gane. A hakan yayi gaskiya. So the only thing is matuƙar account naka is less than $100, ni a shawarce ma ba zan baka ma shawara a ce ka je da abin da ya fi 0.02 ba. Ka gane?
A'a, ni ma kai, ni yanzu ba ina faɗa maka, ko da ce na yi making na kai $200 fa, ba zan taɓa wuce 0.02 ba, saboda zan yi maintaining abuna gradually, gradually a haka zan yi.
Gradually, in dai za ka yi haƙuri ka yi maintaining target naka, shikenan.
Ya zan yi haƙuri, zan yi maintaining. Ba aka ce ungo kar ka rasa akwai daɗi ai.
Sosai, sosai, sosai.
Kaɗan mai albarka. Yawwa, Ni yanzu kawai, Allahumma amin.
To Allah ya taimaka.
Analysis wannan ne kawai yanzu nake so in samu in koya. Idan na samu na koya, don yanzu videos ɗin ina ga kusan ina na 23 ne. Na 23 ne zan je na kalla na ci gaba da, ka san wani lokaci ayyukan ba zai bari ka abu nan ba, sai na samu nutsuwa. Zan zauna na gani.
Na gane, Na gane, na gane. Ba matsala, Allah ya yarda.
Muna godiya gaskiya.
A ba matsala.
Sosai, sai addu'a.
Ba matsala.
Allah ya taimaka.
Ba matsala.
Allah ya taimaka. Idan da mai tambaya na gaba sai ya yi mu.
Idan da mai tambaya na gaba sai ya yi mamu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Barka da wuni, mai gida.
Ya barka da al'amura.
Oga.
Ya barka da al'amura.
Alhamdulillah, ya ayyuka, ya haƙuri kuma.
To mun gode Allah. To mun gode Allah.
To madalla. Eh, ina da wasu 'yan tambayoyi, amma kafin nan ina so a bani dama in yi godiya bisa ga wannan abubuwa da kuke mana. Gaskiya ba abin da za mu tsaya sai dai mun gode, Allah saka da alkhairi.
To amin fa, amin amin. To amin fa, amin amin.
Saboda gaskiya kuna ƙoƙari, wanda zai zo ya maka abu a free ba ka sa dalar ka ba, ai alhamdulillah, sai dai ta godiya. Kuma Ubangiji Allah ƙara basira, Allah ƙara
Amin ya rabbi.
ilimi mai albarka.
Amin ya rabbi. Amin amin.
Tambaya ta ita ce bisa wani mutum wajen stop loss da take profit.
Okay.
Wani bi na zo na yo na zo na analyze, na zo wajen cikin MetaTrader, na zo zan azawa. Sai yi ta azawa wajen stop loss. Sai na aza na komi da komi, in na ta in lansa wajen in shiga kawai sai ta ƙi shiga.
Ok, na gane maganarka. Misali ka yi analysis naka.
Ok, na gane Maganarka. Misali ka yi analysis naka.
Ina jin kamar magana na na echoing. Akwai wanda ke amfani da waya biyu ko?
Ina jin kamar Magana na na echoing. Akwai wanda ke amfani da waya biyu ko?
So in summary dai, in ka yi analysis naka, in na fahimce ka, kana nufin cewa in ka sa take profit ko stop loss, yayin da ka zo za ka yi clicking modify ɗin nan, za a ga ya ƙi clicking, ba zai nuna ma ka yi clicking ba.
So in summary dai, in ka yi analysis naka, in na fahimce ka, kana nufin cewa in ka sa take profit ko stop loss, yayin da ka zo za ka yi clicking modify ɗin nan, za a ga ya ƙi clicking, ba zai nuna ma ka yi clicking ba.
Haka ne?
Haka ne?
Haka ne, ƙwarai kuwa.
Ok, abun da yasa yake haka shine baka sa figures ɗin da kyau ba.
Ok, abun da yasa yake haka shine baka sa figures ɗin da kyau ba.
Ka gane ai, baka sa nambobin da kyau ba. Maybe inda ya kamata ka sa stop loss ba wurin ka sa ba, ko inda ya kamata ka sa abun nan take profit ba wurin ka sa ba.
Ka gane ai, baka sa lambobin da kyau ba. Maybe inda ya kamata ka sa stop loss ba wurin ka sa ba, ko inda ya kamata ka sa abun nan take profit ba wurin ka sa ba.
Kaga misali a ce ka yi buy.
Kaga misali a ce ka yi buy.
Excuse me.
Excuse me.
Yanzu misali a ce ka yi buy. Idan ka yi buy yanzu haka, sorry, misali a ce kana so ka yi buying gold at 2000, misali za ka yi buy at 2000. So take profit naka ya kamata a ce ya zo sama da 2000 ne. Maybe ka sa 205, 210 ko makamancin haka. Stop loss naka kuma zai zo ƙasa da 2000. So amma a yayin da ka yi buy at 2000 misali, sai ka sa stop loss naka a 2005, ka sa take profit naka a 1995. So ba zai iya ma, ba za ka iya clicking wannan modify ba, saboda ka sa wrong figure ko kuma ka sa correct figure amma at different places inda bai kamata ka saka su ba. Ban san ko ka gane magana na ba. Ka yi unmuting mic ɗin.
Ina nan ga fahimta.
Yawwa, so yanda abun yake kenan.
So yanda abun yake kenan.
Misali kamar yadda na ce, in ka yi buy at 2000,
Misali kamar da na ce, in ka yi buy at 2000,
so ka riƙa duba figures ɗin da zaka, wurin da zaka sa stop loss da wurin da zaka sa take profit.
so ka riƙa duba figures ɗin da zaka, wurin da zaka sa stop loss da wurin da zaka sa take profit.
Duk lokacin da ka yi buy, stop loss naka zai zo ƙasa da buy naka ne.
Lokacin da ka yi buy, Stop loss naka zai ƙasa da buy naka.
Misali in kai buy at 2000 kamar da na ce, stop loss naka zai zo ƙasa da 2000, that means zai iya zama 1995 ko depending on your analysis naka yake.
Misali in kai buy at 2000 kamar da na ce, stop loss naka zai zo ƙasa da 2000, that means zai iya zama 1995 ko depending on your analysis.
Take profit kuma zai zo sama da 2000 ɗin nan.
Take profit kuma zai zo sama da 2000.
A yayin da ka sa take profit naka ƙasa da 2000, stop loss naka sama da 2000 kuma buy ka yi, that means abun ba zai baka daman ka yi modify ba saboda ka sa wrong figures.
A yayin da ka sa take profit naka ƙasa da 2000, loss naka sama da 2000 kuma buy ka yi, that means abun ba zai baka daman ka yi modify ba saboda ka sa wrong figures.
Ban san ko kun gane ba, ka gane magana na ba.
Ban san ko kun gane ba, ka gane magana.
Ƙwarai Na gane, na fahimta ƙwarai.
Yawwa, so duk lokacin da zaka sa take profit ko stop loss, ka riƙa lura da ina kake sakawa.
Yawwa, so duk lokacin da zaka sa take profit ko stop loss, ka riƙa lura da ina kake sakawa.
Insha Allah.
Eh.
Sai tambaya ta ta gaba.
Okay.
Okay.
Kamar na ga wasu in za su, kamar yanzu suna so su yi, sun yi analysis, sun yi komi da komi. Suna so su shiga kasuwa. To yanzu ina ga suna shiga mai ba ta fara aiki, sai ta bar wani place kahin ta fara kaiwa. Ya ne ake aza wannan?
Ban gane maganar da zaka ba.
Ban gane maganar da zaka ba.
Kamar an yi, mutum ya analyzing da kyau, ya zo zai aza cikin MetaTrader. Ya zo ya aza stop loss da take profit. To amma in ya lansa sai ga an gwada mai place, ya dai plasan place kuma abun ga kamar bata fara tafiya ba kuma.
Bata fara aiki ba. Eh, that means ka yi abin da ake
Bata fara aiki ba.
Eh, that means ka yi abin da ake kira pending order.
kira pending order kenan.
Pending order.
Eh, mun yi bayanin shi a previous videos, ban san part nawa bane, amma mun yi bayanin shi.
Eh, mun yi bayanin shi a previous videos, ban san part nawa bane, amma mun yi bayanin shi.
Pending order kenan. Maybe ka yi buy stop, buy limit, sell stop, sell limit ko makamancin haka.
Pending order maybe ka yi buy limit, sell stop, sell limit ko makamancin haka.
In kai pending order,
In kai pending order,
price abin nan, in kai pending order, misali kai buy limit, buy ɗin ba zai fara ba sai price ya kai daidai inda ka yi limit ɗin.
price abin nan, in kai pending order, misali kai buy limit, buy ɗin ba zai fara ba sai price ya kai daidai inda ka yi limit ɗin.
To matuƙar ba wai ka sayi market order wanda ka sayi immediately ba ne, babu yanda za a yi ka yi buy ko ka yi sell abin ya fara aiki.
To matuƙar ba wai ka sayi market order wanda ka sayi babu yadda za a yi ka yi buy ko ka yi sell abin ya fara aiki.
Dole dole sai ya kai daidai inda ka yi limit ɗin.
Dole dole sai ya kai daidai inda ka yi limit ɗin.
Ka gane maganan ko?
Ka gane maganan ko?
Na gane ƙwarai kuwa, na gane.
Mhm.
Yawa, madalla, na gode.
A ba matsala. A ba matsala. Ko wani da ke da tambaya kuma? Ko wani da ke da tambaya kuma?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum, oga.
Wa alaikum salam, barka dai. Wa alaikum salam, barka dai.
An wuni lahiya ya abubuwa?
To wallahi alhamdulillah. To wallahi alhamdulillah.
Kamin in ce komi dai, ina buƙatar in miƙa, ina so in miƙa saƙon gaisuwa ta. Gaskiya oga, abin da kake muna ba mu isa mun biya ka ba, sai dai Allah.
Allah ya taimaka. Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Allah ya biya buƙatu duniya da lahira abin da
Amin amin. Amin amin.
Amin summa amin. Oga, ina da ƴar tambaya guda ɗaya da Allah.
Okay. Okay, na'am, ina ji.
Tambaya na shine na yi buɗe broker Exness.
Okay.
Da na buɗe, na yi verifying komai, ya nuna min successful, komai ya yi daidai.
Okay.
To daman ka san mun yi creating na broker na real account, sannan kuma mun yi na demo.
Eh, tabbas.
Kuma kowanne ya yi successful, ya nuna komai lafiya lau. To haka ina ɗan amfani da demo account ɗin nan, ina ɗan shiga, ina ɗan analyzing, ina ɗan yi kaɗan kaɗan hakan ga. Ban fara yin deposit na kuɗi na ga real account ɗina ba.
Na gane.
Amma kwana biyu da na ɗan dawai, dan na ɗan yi kwana 2 gaskiya ban shiga cikin Exness ɗina ba, saboda ban yi deposit ba balle in bi sauran abubuwa. Kwana 2 da ɗaya ya ɗan wuce na shiga ciki, ko na shiga sai na ga sun nuna min real account ɗina, sai na sake creating ɗin wani.
Okay, sun nuna ma cewa babu kowane real account a dashboard naka ko?
Eh, sun nuna min babu kowane irin real account a dashboard ɗina, eh.
Okay, eh, dama haka abun yake. Ba wai Exness kaɗai ba, duk wani broker mafi yawa haka suke yi. Idan ka yi creating trading account da su, sai ka kwana 2 baka yi amfani da shi ba, za su yi abin da ake kira archiving. Za su yi archiving account ɗin, ba za ka gan shi a dashboard naka ba. Amma da za ka je dashboard naka ka yi clicking archive, in ka duba za ka ga wurin da za ka ga real, za ka ga demo, za ka ga archive. In ka yi clicking wurin archive ɗin nan, za ka ga account ɗin, so za ka iya restoring nashi. Restoring za ka yi, ba lallai ne sai ka yi creating sabo ba, amma in ka ga dama za ka iya creating. But na da ɗin yana nan, ba wai sun cire shi ba ne. Sun kamar a ce sun ɓoye ma shi ne tunda baka komai da shi. In ka ga dama kawai za ka yi restoring.
Yanzu misali
Yauwa, wannan account nasa da yake magana, wannan iya can wajen ya shiga archive ne. Akwai inda idan ka taɓa za ka maida shi unarchive, shikenan zai dawo. Zai dawo. Kamar an yi hiding nasa ne, za ka taɓa unarchive zai dawo. Ni ma nawa haka ne da na shiga kwanan nan.
Shi ne.
Idan ka taɓa unarchive kawai za ka ga zai dawo.
Eh, kuma in kai unarchiving nashi ba za ka canza password ba, ba za ka yi komai ba, yana nan yanda yake. Ka gane ai.
Ok, to ya daidai oga, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya biya ka da gidan
To Amin.
Idan ma baka gane ba, ka shigo group ka yi screenshot, za mu iya nuna ma in akwai wani abun da ya shige maka kai, sai ka ringa yin screenshot ka tura muna gane naka muna maka da arrow kai.
Yawwa. Shine kawai in ka yi screenshotting ka sa a group, za a yi guiding naka.
Shine.
Ok, insha Allah. Insha Allah.
Yawwa.
Ok, to ya daidai oga, na gode sosai.
A ba komai.
Muna godiya.
A ba komai.
Yawwa oga, shawara da nake so a ba sauran members namu wayanda suke yin demo account bana. Iya da kyau, kaga su da yake demo account za su ringa shiga da lot mai ƙarfi. Za su ringa, wani zai shiga da 5 lot, wani zai shiga da 10 lot, sai ka ga yana samun profit da yawa. To shi ne san cewa da demo da kuma real account zai zo ya zama different ba. Wannan ba kuɗin ka bane ba ciki.
Na fahimce ka.
Demo ne wanda idan mutum ya zo ya abu nan ko ya ƙone ma.
Tabbas, amma in ban manta ba, na yi bayani akan wannan a cikin videos ɗin. Akwai inda na yi bayanin cewa misali yanzu kana tunanin cewa $100 ne za ka yi depositing ka fara trading da shi a real account naka. Kakka bari abin nan, kakka bari ka yi amfani da demo ya wuce kuɗin da za ka yi amfani da shi a real account naka. Lot size da za ka riƙa amfani da shi a real account naka kada ya kasance sama da lot size da kake amfani da shi a demo. Saboda irin ka san me kake yi. Misali kana $100 kake tunanin za ka fara amfani da shi. Za ka yi deposit, za ka yi amfani da demo account ne mai $100. Sannan kuma demo account mai $100 ɗin nan, lot size da za ka riƙa amfani da shi idan ka fara amfani da real account, ka tabbatar shi kake amfani da shi da demo. In 0.01 ne lot size da kake so ka riƙa amfani da shi da real account, so demo account naka ma ya kasance lot size ɗin da za ka riƙa amfani da shi ya zama 0.01. So ina ganin zan ƙara yin magana a kan shi in Allah ya yarda.
Yawwa, saboda wasu, ka san wasu suna skipping na bidiyo ne idan suna gurin suna jiya ne, ya kamata su fahimta.
A gaskiya yana da maganan ka na da muhimmanci sosai, dan demo account da real account ba abu ɗaya bane. In ban manta ba, na yi bayani a kan shi, nace kun ga demo account kawai za ana so ka yi amfani da shi ne kai ka koya ko ka yi training haka. Ba wai za ka yi amfani da shi ka samu kuɗi ba ne. For training ne. Kuma akwai wani abu da demo account, babu emotions a ciki. Yanzu za ka yi riƙa amfani da demo account kaga kana making profit consistently, babu loss. But yayin da ka zo kana amfani da real account, sai kaga ka fara losing, ka ta tunanin ko baka iya analysis ba. A'a, ka iya, ka yi kuskure ne lokacin da kake amfani da demo. Ban san ko kun gane magana na ba.
Haka Exactly.
So dole dole sai mutum ya tsaya ya yi comparing demo da kuma real account nashi.
Ni na
Dan in ka ce kai zaka dage ma demo kaɗai ne, kuma ba za ka yi considering real account naka ba, za ka riƙa samun matsala gaskiya. So dole zan zo yi bidiyo akan shi in Allah ya yarda.
Yawwa, aha, thank you.
Eh.
Muna godiya.
A ba matsala. Ko wani mai tambaya kuma?
Gaskiya oga, game da magana da wancan ke, gaskiya magana ta yi.
Na'am.
Saboda wasu za ka ga suna amfani da demo account, amma wani wai za ka ga yana sa wai lot size wai 0.5. Ai yayi yawa. Kuma kamar yadda ka ce, in mutum zai fara ya sa ko a demo account ne, idan yana tunanin zai fara da $50, ya sa $50. Amma sai ya ga mutum wai yana sa $10,000 wai suna karɓa, sai su kama trading da shi. Ai haka bai yi ba.
A bai yi ba gaskiya. Shi yasa na yi emphasizing a wannan wurin, na ce ka sa kuɗin da kake tunanin za ka iya depositing. In ma $30 ne, ka fara da demo account da $30, za ka fi fahimtar trading ɗin. Amma yayin da real account naka zai kasance $100, kuma kana amfani da demo mai $10,000 ko $20,000, in ka fara amfani da real account naka, ba za ka yi kwana ba ma za ka iya blowing account ɗin. Saboda mentality ɗin ba ɗaya ba. Kuɗin da ke cikin demo da kuɗin da ke real account ba iri ɗaya ba ne.
Wallahi haka ne.
Ehen, so dole sai mutum ya yi calculations ɗin nan.
Muna godiya.
Ba matsala. Akwai wani mai tambaya? So in babu wani Na'am?
Group akwai mai question? A ba sai wannan cewa yan group ne akwai mai question.
Okay.
Yanzu idan mutum zai deposit, na ga minimum abunan minimum deposit nasu ma ina ga 18,000 wani abu ne dai. 18,000 wani abu ne mutum zai fara da minimum deposit ɗin da ya kamata mutum ya yi a cikin group ɗin.
Eh, minimum deposit nasu 18,000 plus ne. Ina ganin that ba zai kai 18,000 ba, $10 ne minimum. $10 ne minimum.
Abunan Yawwa, su a lokacin da nake samu 18,000 wani abun su da ina ga 12 point wani abu ina ya nuna mun to ni.
Yanzu dai yayi depending, in za ka yi depositing, price ɗin zai riƙa canzawa tunda ka san dollar na hawa yana sauka. So
Price zai ringa canzuwa da
zai iya raguwa, zai iya ƙaruwa, so it all depends on time ɗin da za ka yi depositing.
Haka ne. Haka ne. To muna godiya sosai. Muna godiya sosai.
Ba matsala.
Oga,
Na'am.
Salamu alaikum, oga.
Wa alaikum salam.
Na yi bisa Exness, na yi verification na carte d'identité. Mai gaba ne ba su ida na aza abin da suka ce na verification ta farin za sa carte d'identité. To ta ƙarshen ce ta ƙi, kowanne abu na sanya sai yake ba su ki amsa shi.
Ok, ka duba da za ka yi registration, sunan da ka sa ya yi daidai da ID card naka?
Eh, duka sun yi daidai.
Ok, in sun yi daidai, ka yi contacting support ɗin.
Sun yi daidai.
Ok, in sun yi daidai, ka yi contacting support.
Aha.
Ka yi contacting, ai na riga na bidiyon da za ku yi contacting live support.
A haka na.
Ai na riga na bidiyon da za ku yi contacting live support.
Ƙwarai kuwa.
Eh, to ka yi contacting support nasu. In ka yi contacting support.
Haka na ana iya deposit.
Eh, to ka yi Support nasu. In ka yi contacting support. Ka ce me? Ka ce me?
Haka nan ana iya deposit.
A'a, yanzu ba zan baka shawaran kai depositing ba. Ka fara verifying account naka tukun. Ka fara verifying account naka tukun. Eh, ka fara verifying.
To.
Ka fara verifying.
To madalla. Godiya miki.
Ba matsala. So game da wannan da ya ce
Assalamu alaikum, oga.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum, oga.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Oga, na ji kwanaki kayan magana akan cewa ya kamata a ce kayan mutum ya yi deposit, kamar dai sai dai zuwa lokacin da dai mun ka kare class ɗin nan gaba ɗaya kwata-kwata. To yanzu kuma na ji mutumin gari ya zo ya yi magana akan cewa ka ce kai ya yi deposit, ya bari har ya yi verifying ɗin account ɗin ne. Kenan wayanda suka yi verifying ɗin account ɗinsu suna iya deposit, ko kuma a'a, su jira sai an gama class ɗin gaba ɗaya duka duka?
Okay, the thing is ko, matuƙar baka san me kake yi ba har yanzun nan, kar ka yi depositing. Kuma the best shawara da zan bayar shine ka bari a ƙare class ɗin tukun. But idan kana ganin cewa maybe kana so ka yi depositing, ka bar shi a ciki, saboda in ka zo za ka fara abin nan trading, ba sai ka sake wani deposit ba, za ka san cewa already kana da kuɗin da za ka fara trading da shi. To wannan normal ne. Irin ka yi depositing ka bar shi a ciki, dan ka bar shi a ciki ba wani abu ba ne, ba wanda zai taɓa ma. Zai iya zamto ma kamar irin ka samu ka kaddara ka ce kai already kana da kuɗin da za ka fara trading da shi. Wai sai lokacin da ka gama, ka kai lokacin da za ka fara trading, ka fara buga-buga ina za ka samu kuɗin da za ka fara trading ba. Misali, kana da kuɗin da ya kai $10 ko $20, za ka ce to bari ka sa shi ka bar shi a cikin Exness ɗin, saboda in ka zo za ka fara trading, babu maganan wai a ce wai sai ka zo kana neman kuɗin da za ka fara trading. Ban san ko kun gane ba. In za ka yi depositing ba wani matsala ba ne. The only thing is trade ne na ce kar ka fara trading da real account naka har sai ka gane me ya kamata ka yi. Kun gane ai? Dan yanzu in har ba wai ka gane me ya kamata ka yi ba ne, za ka iya zuwa ka yi blowing account ɗin once, ka zo kana tunanin ko ina ka yi, ina matsalan yake.
Mun gane.
Ban san ko ka gane ba. So wai dan ka yi depositing ba matsala ba ne, but trading, ka yi trading da account naka kuma baka gane me ya kamata ka yi ba, shine ba zan yi recommending ba gaskiya.
Okay, Muna godiya sosai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Oga, ina wuni?
Barka dai, ya al'amura?
Ya gida, an tashi lafiya?
To wallahi alhamdulillah.
Godiya sosai wallahi, mun gode, mun gode, muna jin daɗin bidiyon da kake mana.
A wallahi ba komai, Allah ya taimaka.
Nace oga, ni da NIN ɗina da BVN, nickname sun zo guda, sai dai BVN shekaru na bambanta.
Ok, kana da issue wurin NIN da BVN kenan.
Idan na zo complete Eh, shekaru na bambanta, ba guda ba ne.
Ok. Eh, in kana da issue na shekaru ne kawai, like year kenan kawai ko?
Nace idan na Eh.
Ok, na gane, na gane. So the only abin da za ka yi shine za ka iya canza, akwai inda ake zuwa a canza shekarun NIN, mai da shi daidai da yanda kake so. Ka gane ai? Bari zan yi dropping link ɗin a group. Zan yi dropping link ɗin a group. Ku yi reminding ɗina. In kana da issue da NIN naka, za ka iya zuwa ka yi editing, in ma suna ne, in ma shekaru ne, duk za ka iya zuwa ka yi editing a portal nasu. So in ka yi wannan, za ka iya resubmitting document ɗinka kuma za su yi verifying nashi.
Ok, to ya daidai oga, muna godiya, muna godiya, mun gode, mun gode.
Ba wani matsala. Sai waɗanda maybe suna da issue completely wanda Exness ba su yi verify nasu ba, zan kawo muku alternative na Exness. Misali, zan kawo platform wanda zai zamto kaman shi ma broker ne amma ba Exness ba, saboda waɗanda suke da matsalan verification sosai.
Yawwa, ina da shawara da nake so na ba da wanda suke verify na account nasu.
Okay.
Zan bayani ne a part of me kawai. Lokaci da na fara account na Exness, na buɗe email ya kai kusan kala biyar kafin na samu suka yi approving ɗina. Idan na sa national ID card suna rejecting, idan na sa suna rejecting. Ƙarshe sai na je na samu voters card, na sake yin sabon email. Na je na yi KYC, na musu uploading na documents na komai da komai. Kafin su yi verify, sai na shiga live support, sai na yi wa live support na ce, "Connect me with live chat." Na rubuta musu haka, suka mun connect live, sai muka fara chat da su akan cewa na je na yi verify ɗin account, na je na sa document na komai, na yi upload, yanzu ina jira su verify ne kawai da wuri da sauransu. Ina faɗa musu haka, ko minti 2 bai ba, babu account na ya zama verified.
Na'am, to kun ga wannan ma an kawo mana sabon method kenan. Wanda kake da idan kana da matsala da NIN, ka yi amfani da voters card. Idan kana da matsala da NIN, ka yi trying amfani da voters card. Shi yasa na ce muku live chat, live support ɗin is very important. Kun san mostly verification nasu automatic ne, suna amfani da automation ne. So ba mamaki rejection da kake ta receiving ɗin nan, bot ɗin ne irin zai ce information naka bai tallying ba. Amma da zaran ka yi contacting live chat nasu, ka yi chatting da mutum ɗan adam haka, zai iya duba ya gani menene matsalan. In ma suna ne, zai ce to ka je profile naka ka canza suna kawai, sai ka ga an ma approving. So live chat is very important.
Ka san ɗan adam yana da kawazuci, zai fahimce ka, zai san ina ka dosa, amma shi na'ura kawai a yanda aka yi programming ɗinsa kawai haka yake.
Haka zai ma, yes. Shi yasa in kana da issue kawai ka yi try amfani da voters card, amfani da voters card kawai, sai ka yi chatting live support. In kuma dama details naka babu abin da ya same shi, kawai ka je live chat support ka yi musu bayani. In ka musu bayani, za su gaya ma inda matsalan yake, kuma za su gyara ma, za su yi verifying naka.
Ok, yanzu
Yanzu kawai a shawarce kawai, in dai ka fuskanci wannan issues ɗin, kawai haƙuri za ka yi ka buɗe wani sabon email kawai, ka nemi voters card ka je ka yi.
Yawwa, eh to kuma akwai, za ka iya yin haka. Za ka duba voters card naka, ka gane? Ka duba voters card naka, details da ke kan voters card naka, complete details ɗin shi za ka yi amfani da idan za ka yi registration. Idan za ka yi registration, ka tabbatar cewa details da ke kan voters card ya yi daidai da details da za ka sa a wurin registration. In kana da sunaye guda uku ne kuma a voters card naka sunaye biyu ne, to sunaye biyun nan za ka saka kawai. In suna uku ne ke voters card amma kuma a ainihin details naka sunaye biyu ne, to ka tabbatar suna uku ne ka saka. So haka za ka yi domin su yi verifying naka.
A taƙaice kawai mutum ya yi amfani da abu information da yake kan voters card nashi kawai.
Yes.
Yawwa.
Na'am, akwai wanda ke magana?
Eh, cewa ne ban da voters amma ina da slip na makaranta.
A ba zai yi ba, sai dai voters card. Sai dai NIN. Kawai abin da za ka yi, za ka iya buɗe wani email, kawai ka yi amfani da ainihin details naka na national ID. Amma the best thing ko, kan ma in dai baka da voters card, kar ka buɗe sabon email, dan zai zamto kaman ka yi duplicate account ne. So ka yi contacting support nasu. Ka yi contacting support. In ka yi contacting support, sai ka musu bayanin cewa verification naka yana failing kuma details naka are correct. Ka gane? In kai musu wannan bayanin, za su yi ma responding kuma za su gaya ma inda matsalan yake kuma yadda za ka yi ka gyara.
Akwai theory nan? Ya dawo.
Ko ka ce?
Eh.
Akwai mai tambaya?
Assalamu alaikum, oga, ina da ɗan tambaya.
Okay.
Na ce, oga, don Allah ina so a ba wa mutanen mu shawara, kamar sun fiye garaje da yawa.
Ana kan yin abu, sannan za ka ji mutane suna ƙoƙarin yin deposit, ga shi ba a je ko ina ba. Kaga ai ya kamata a yi haƙuri, ko da za a yi, a bari idan kai da kanka, ai da akwai lokacin da in aka kai, kai da kanka za ka iya cewa a yi deposit, amma za ka ga mutane gaba ɗaya suna ta wani sauri sauri za su yi deposit ko mene. Kuma ita kasuwan forex ai ba a yi mata haka.
Na gane.
Ilimi ba shine farko ba. In aka sami ilimin abun, ai komai daga baya zai zama mai sauƙi, amma sai ga mutane suna ta ƙoƙarin wai za su yi deposit, za su yi deposit.
Maganan ka haka yake.
Ban ga yace ba.
Dole akwai certain stage da zamu kai.
Shine nake so don Allah a ƙara ba
Ka gane, akwai certain stage da zamu kai wanda ni da kaina zan ce muku a yi depositing, a fara trading ɗin. But for now, in kuka lura, na yi emphasizing cewa kowa ya yi amfani da demo account ne. So da har yanzu muna kan stage ne na koyo tukun. Ba mu riga ma mun shiga ma ainihin analysis ɗin ba, har yanzu muna farko farkon analysis ɗin ne. So dole ne sai mun tsaya mun ga irin ya yanayin capacity namu kamin ma mu ce za mu yi depositing. But nevertheless, kaman yadda na ce ɗazu, wanda ke ganin cewa shi zai deposit ne ya ajiye, saboda idan lokacin da zai fara amfani da real account ya kai, ba maganan cewa sai ya je ya nema kuɗin deposit, wannan daban ne. Amma mutum ya yi depositing ya ce shi zai fara trading da real account, wannan gaskiya ba zan yi recommending nashi ba. Ina fatan kun gane. Akwai wani mai magana? In babu wanda ke da wani tambaya. Na'am?
Da ka saki ne ka saka, ya ce.
In babu wani mai tambaya, so zan ɗan yi brief explanation. Akwai wani da ya tambaya, I think a group ne ko a comment ne, yana tambaya game da bambancin ranging market da wanne ne ma? Na manta, ya dai wani tambaya, bari in gani, kaman yana comment section. Let me see. Ranging market da kuma choppy market. Kusan a part 27 ko I think 27, eh, mun yi bayani ne game da bearish market structure da kuma ranging market, wato sideways movement. So akwai wanda ya yi tambaya game da bambancin ranging market, wato sideways movement, da kuma choppy market. So duk kusan abu ɗaya ne, but shi ranging market ko kuma sideways market yana da direction. Za ka iya yin buy and sell a ranging market. Kun gane ai, za ka iya buy, za ka iya sell, za ka iya buy, za ka iya sell. But shi kuma choppy market irin ya shi ma ranging ne, but different from ranging market in the sense that buying ko selling a choppy market is extremely risky. Duk wanda ya ce ma zai yi buy ko sell a choppy market, to yana so ya yi gambling ne. So akwai bambanci sosai tsakanin su. Though kusan hanya ɗaya suke bi, ba su da direction. But shi ranging market za ka iya taking advantage ka yi buy ko ka yi sell. Idan ya je taɓa ma support ko resistance, support and resistance, za ka riƙa trading a ranging market. Shi kuma choppy market ma ba zai baka ainihin direction na support ko resistance ba. So trading choppy market wani aiki ne daban. So wannan shine takaitaccen bambanci tsakanin choppy market da ranging market. Ranging market za ka iya buy and sell idan kana amfani da support and resistance, za mu zo mu kai wurin. Shi kuma choppy market shi ma ranging ne, amma shi ba zai baka direction, ba zai ma specifying support and resistance ba. Bai da direction, bai san inda zai je ba, bai san ko zai je sama ko zai je ƙasa ba ne, amma dai ba yanda za a yi ka ce za ka yi buy ko ka yi sell a tsakanin shi, sai dai ka yi gambling. So a taƙaice kenan. So ban san ko akwai wanda ke da wani tambaya ba.
Yau, oga.
Na'am.
Kamar wajen mutum can yi analysis cikin TradingView. Ana analyzing a ɗauka wajen mintuttukan nan, akwai wanda ke yi na 1 hour, 2 hour, 4 hour.
3 minutes, 1 minute.
Na gane.
To in mutum misali ya ɗauka na 5 minutes. Ya analyze na 5 minutes. Yanzu ya zo cikin MetaTrader, sai ya koma can ciki ya ƙara ɗaukan na 5 minutes, ko kuwa ne abin yake?
Eh, zai iya ɗaukan 5 minutes, yayi depending. In dai ka je ƙasa ne, misali 5 minutes, 15 minutes, 1 minute haka. In ka shiga MetaTrader 5, shi ma dole sai ka koma wannan time frame ɗin saboda ka ji daɗin ganin abin nan naka, ka ji daɗin ganin entry naka. Amma ba lalle ne a ce dole ba. Ka gane ai, zaka iya placing order naka ko da kana 4 hours time frame ne. In dai ka riga ka samu numbers naka, wato wurin da zaka yi buy ko wurin da zaka yi sell a small time frame. Ka gane ai, ba lalle ne dole sai ka koma wannan time frame ɗin ba. But in ka koma time frame da kai analysis, zai fi ma daɗin ma amfani da, zai fi ma daɗin shiga market. Misali, ka yi analysis ne a 5 minutes, sai ka samu entry point naka a 5 minutes. So in ka je MetaTrader 5, in ka koma 5 minutes domin ka shiga positions naka, za ka fi jin daɗin shiga positions. So shine kawai.
Madalla, na fahimta. Allah saka da alkhairi.
To, amin amin. To, amin amin.
Yawwa, oga.
Na'am.
Ni kamar na ji a cikin videos naka ka ce akwai yanda za a yi a ƙarshen videos ɗin mutum zai samu 10 10 dollar ne ko menene ne, ko ni ne dai ban ji daidai ba dai, na manta.
Inda mutum zai samu abin nan $1,000 ba?
Yawwa, eh, haka.
Eh, wannan funded account ne, $1,000 funded account. Za mu zo mu kai kan shi in Allah ya yarda.
Ok, to shikenan.
Eh, $1,000 funded account. Ka san akwai maimakon ka yi amfani da real kuɗinka ka ce za ka yi trading, akwai yadda za ka yi following contest da ake yi ka samu funded account for free, ba ma sai ka siya ba. So mostly zan ma mutane recommending nashi wayanda suke so su fara, irin za ka iya amfani da wannan contest ɗin. In kai passing contest ɗin, za ka iya samu at least $1,000, $5,000 domin ka riƙa trading kuna profit split da masu kuɗin. So wannan wani hanya ne wanda ake amfani da shi as a beginner. But duk zan yi sharing nashi by the end in Allah ya yarda.
Ok, to Allah ya nuna mana.
Amin ya rabbi. Ina gani kusan shi ne kawai, ko akwai wani abun nan kuma?
Ni yanzu gaskiya bani da abin cewa, sai dai ko next.
Shikenan, ba matsala. Allah ya yarda, time to time dai we'll be having live session, mu gani akwai wani issue, then we now try to cover it up.
Ok, thank you, mun gode sosai, Allah ya saka.
Amin amin.
Ya oga, muna godiya.
A ba matsala.
Muna godiya oga.
Ba matsala,
Allah ya rufa asiri.
Yawwa.
Allah ya biya ma bukatun.
Amin amin.
Allah ya saka da alkhairi oga, muna
Muna godiya, muna godiya.
Amin amin. Ba komai insha Allah.
Godiya.
To shikenan, ba matsala.
Amin amin.
In case akwai wani issue, za ku iya dropping a comment section, A WhatsApp group.
Shikenan, ba matsala. In case akwai wani issue, za ku iya
In kuma akwai wanda ya dropping a WhatsApp group, in wanda akwai wanda ke da ilimin abun, zai iya mai answering, ko da ba dole sai ina online ba.
Allah.
Eh, haka ne. Haka ne.
Eh, amfanin dama group ɗin kenan.
Eh, gaskiya.
Okay, to shikenan, za mu yi calling nashi off kenan, Allah ya yarda. Sai an jima ku.
Ok, to a huta gajiya.
Yawwa.
Yawwa, mu jima da yawa.